San akwai bambanya hanya da ruwaya ko? Idan aka ce hadisi yana da hanyoyi guda biyu, to ana nufin yana da wasu sahabbai guda biyu kenan. Amma a iya samun sahabi guda ɗaya ana da ruwayoyi ta hannun shi zuwa da yawa, ya samu ɗalibai da yawa ko sun kai 100, wannan hanya guda ɗaya ce. Ina fatan fahimta. Amma hanya a ce wani ya ruwa na a ce to hanya hadisi yana da hanyoyi guda kaza. Sai yake cewa ya samu daga Mujahid ibn Abbasin, Allah ƙara masa yadda, ya ce safara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, manzo Allah ya tafi a watan Ramadan, fasama, sai azumi da ya fita, hatta balaga Usfana, har sai da ya kai Usfan. To can kuma ya ce mana Kadid. Sannan tsakanin Kadid din da Usfan akwai tafi kusan kwana 2, amma dai duk menene ana ɗaukan shi a lardi guda ɗaya ne da Usfan ɗin, amma Usfan shine babban garin. Kun fahimta? To wanda ya ce a Kadid ya faɗi asalin watakila wajen da ya faru kenan, wanda ya ce Usfan kuma ya faɗi jumlar gari kenan. Kamar mutum da ya zo Dambo kawai shi kenan, sai ya zauna, sai wani abu sai ce ai da muka je Zaria an yi kaza, an yi kaza. Ko wanda je to Adam, amma ai Dambo gari ne mai zaman kansa, amma yana ɗaukan hukunci mene kuma Zaria. Na ce a Zaria na zauna, Zaria ina suka ce a Dambo. Ina fata an fahimci wannan abin. Yau to wannan kamar ya ce Kadid, saboda wanda ba su fahimta ce to ai an cika rikici, can an ce Kadid, can an ce Kudaid, can an ce kuma bar garmar wane ne, sunaye daban-daban. Zai ce ai duk an rikici. A ba rikici, kai ne ka rikice. Kullum muna faɗa hadisan nan na manzan Allah babu rikici a cikinsu, amma mutumin da bai goge ba a koya mai karatun hadisan na manzan Allah ba, ba koya yi ba, ɗaya kenan. Na biyu, ko kuma dama akwai ƙaiƙayi a zuciyarsa game da hadisan manzan Allah. Kun fahimta? Na uku kuma wataƙila rago ne, baya so ya zage ƙwanjinsa ya bincika ya ga menene. Su ne suke cewa ai to an cika rikici, a bar hadisan mana. Kun fahimta? Ba ko za a bar hadisan manzan Allah, saboda kai ba ahalin abu ba ne, shi sa kake wannan magana din. Amma shekara dubbai a ce manyan malamai, amsassun sunan malamai na duniya, su kalli tafan su ce eh wa'annan tafan sun yi, har ma su ringa bi suna sharhi. Kai kuma yau dan cakuri cici ka zo ka ce baka yarda da wa'annan ba, sun cika rikici. Wannan kai ne kana bata lokacin ka ne. Mai sauraron wannan ma shi ke wulaƙanta kanshi kawai. Ina fatan fahimta. In ban da lalacewa kamar wannan mutum na Katsina wanda ake cewa Masussuka, da wannan na Kaduna malam dan gungu ɗin nan, dan gungu da ake cewa ɗin nan, me zai kai musulmi su sauran me suke faɗa aka wani abu? Amma saboda lalacewa kuma Hausa sun ɗauka eh wai suna da gaskiya, wai tun da hadisan akwai rikici, wai hadisan sun saba Qur'ani. To ka san Qur'ani ne kai har da ka san sun saba mashi? Me ka sani a Qur'ani tukuna? Don zai ce za ka jera surutun shi bai ma san Qur'ani ba fa. Idan ka tsare shi a cikin Fatiha kawai, to gaba ɗaya sai a fara bandan-bandan a cikin Fatiha gaba ɗaya. Na gaya muku ni ina kyamar irin abin da ake kuma, amma su masu wani irin suka kai malamai zuwa ga wannan abin ne kawai. In ka ce kaza ya saba wa hankali, kaza ya saba wa Qur'ani, to kai baka san Qur'anin ba ne kuma baka san hadisin ba. Ina fatan fahimta. Amma abin da kake ganin kaman kaza ya saba ɗin nan, in ka ji wannan suka sani za su gaya ma babu saɓani ga yadda abin yake. Yanzu tsakanin da Allah, dan baka san da ake tuka jirgin sama sai ka ce tuka jirgin sama ƙarya ne? Dan baka san da ake tukawa ba? Haka ne ko ba haka ba? Dan baka san da ake latsa kwamfuta ce kaza sai ka ce ƙarya ne wannan abu? Ba da ƙareta, sai ka nemo suka sani, sai su ce ga inda ake latsa jirgi ya tashi, a ƙara mai gudu nan, ai kaza kaza. To malaman suke wannan jawabi din. Amma ba haka ba, wallahi a cikin Qur'ani din akwai irin wani abin gaba ɗaya sai a ce maka to ya za a yi wannan abin kaza da aka ce a Qur'ani kaza, in a hankalin ɗan adam ne zalla kawai ya zai wani abin yayi. Ina fatan fahimci wani abu. Amma ni ban san ka, amma Malam Kabiru Gombe da ya matsu ya ba da amsa ya ilzami ga wayannan ƴan ƙalaƙato, ya ba da tambayoyi guda 100, ya ce amsa kowace kowace a ba da amsar ta, saboda ya ringa kawo irin wayannan ke cin Qur'ani. To ai can an ce kaza, can kaza da kaza. Yanzu misali na ce muku nan wajen an ce wallazina tawaffawna minkum ko yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin ko wa ashara. Can kuma a peji na gaba aka ce mene? Eh, Allah ke cewa.
Subhanahu wasiyatul azwajihim ba shi ba, inda Allah ke cewa matan da mazajen suka mutu to za su zauna tsawon shekara ɗaya ba su aure ba. A kuma suratul Baqara din a shafi can baya kuma aka ce matan da mazajensu suka mutu za su zauna wata 4 da kwana 10. To ya za kenan? Wanne ne daidai a ciki? Eh, wanne za a ɗauka kenan? Wanne daidai? Duka dai matan da mazajen suka mutu aka ce, to wanne ne daidai kenan? In ka ce wannan daidai, to in ka ce wannan ya shafa wannan, sai mu ce ina tarihi, ya za mu gane wannan ta shafa wannan? Kun fahimci abin? Yawwa, ina ne wata aya ta ce kuma wannan ta shafa wannan? Wace aya ta faɗa haka? A yaushe aka yi wannan abun? To kaga yanzu irin wannan misali ƙwara ɗaya na baku a cikin shi, ina fatan fahimci wannan abun. To kaga in muka ci wannan abun, mu kuma sai mu tada tambayoyi akan Qur'ani, mu sa mutane shi ba akan ma Qur'ani din. Shi sa ba mu kawo irin wannan abubuwa din. Amma mu ba mu da wata shakka ko ƙwara ɗaya akan Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matuƙar sun riga sun inganta. Yawa kun mace wani abu? Kun gane abun kuwa? To Allah samu dace. Yanzu ga sanan suna zuwa aikin hajji, sai mutum ya je aikin hajji kuma sai ya sa harami, ko da yake an ce wai dan gungu gaba ɗaya ce wannan karan da kuma da shi ake labbaika Allahumma labbaika, ya ce wa babu labbaika Allahumma labbaika a Qur'ani. Allah shi kyauta. Saboda haka shi ba zai labbaika Allahumma labbaika ba. Ko mun ci wani abun ko? To Allah samu dace. To amma fa in ya je fa akwai abubuwan da ma ba zai ba kenan gaba ɗaya. Domin inda zai ɗawafi guda nawa zai yi? Eh? Ya za a ɗawafin? Ta ina za a fara? Mu dai musulmi muna farawa mu sa Ka'aba a hagu ne, ko? A fara daga wajen Hajar Aswadi, saboda da hadisi ya zo yi bayani. To shi ta zai fara ɗawafin nashi kenan? Zai sa ta a dama ne? Sai a tambaye shi, to yanzu wanda ya ƙi sa ta a hagun sai ya sa Ka'aba a dama, yaya hukuncin nashi ɗawafin? In ka ce yayi, ina aya? In ka ce bai yi ba, ina aya? Ina fata an fahimci wannan abu. Sannan adadin nawa mutum zai yi? In ka ce mutum sai ya gaji, na'am, ina ne aka ce ai tai sai an gaji? Shi ma na buƙata aya. Sai ka ji wannan ɗirkaniya. Allah ka kyauta. Don haka jama'a, hadisan da na manzon Allah babu wani kayan ake. An ce nan Usfan, an ce can Bardal Gamam, dukkan waje guda ɗaya ne kawai. Kamar baku misali, wanda ya zauna a Dambo a Zari ya zauna, wanda ya zauna a Dagaci a Zari ya zauna, wanda ya zauna a Bazara a Zari ya zauna. Kai da hawan ƙasashen so ba duk ƙasar Zazzau ce kawai. Ina fatan fahimta. Sai a ce wani ai a ƙasar Zazzau aka haife shi, amma ƙarshen a can so ba aka haife shi. Haka ne ko ba haka ba? Ko kuma haife shi a ina ne? Can, eh? Ko Sakaru ko kuma Giwa ma misali.